Daga Yaƙin Duniya na Biyu zuwa Gaza, Jamus na cikin tsaka mai wuya saboda taimakon Isra'ila. Fitar da makamai da Jamus ke yi ta sanya ƙasar a hatsarin shari'a, kuma hakan zai addabi al'ummar Jamus da za su zo a nan gaba saboda kasancewa ɓangaren da ke bisa kuskure a tarihi. Jamus ta amince da ninka kayan ayyukan soji zuwa Isra'ila har sau bakwai a watanni 3 da suka gabata, inda ta ci gaba da kasancewa ƙasar Turai da ta fi tallafa Isra'ila a fannin soji. Amma yayin da ake ci gaba da yaƙi, masu suka da dama na tambayar me yasa har yanzu Berlin ke kallon Isra'ila a matsayin babbar ƙasa, har ma a lokacin da ta kashe dubban Falasɗinawa. Fahimtar amsar na buƙatar sake duba tarihi mai rikitarwa wanda ya samo tushe daga abin da ya biyo bayan kisan kiyashi ga Yahuda a lokacin Yaƙin Duniya na Biyu, wanda ke bayyana nauyin da ke kansu na tabbatar da tsaron Isra'ila. Sai dai kuma idan aka kalli maganar masanin falsafa na Faransa Voltaire Game da daular Ruma mai tsarki, wadda ba ta da tsarki ba ta Ruma ba ce kuma ba daula ba ce, za a iya muhawara kan yadda Jamus ke tallafa ayyukan sojin Isra'ila a yayin da ake zarginta da aikata kisan kiyashi a Gaza. Hakan ba ladabi kuma bai dace da doka ba, kuma hakan baya inganta tsaron kowa. A shekara ɗayan da ta wuce, Jamus ta amince da kai makamai Isra'ila har na dala miliyan 363, ninki 10 sama da wanda aka kai a shekara ta 2022. Wannan ya kai kashi 47 na jimillar kayan yaƙi da Isra'ila ta shigar ƙasar da ƙasashen waje, inda Jamus kuma ta zama ƙasar Turai da ta fi kowace kai kayan yaƙi Isra'ila, inda ta zama ta biyu a duniya bayan Amurka. Munanan ayyukan da aka yi a lokacin Yaƙin Duniya na Biyu ya bar babban tabo a ƙwaƙwalwar Jamus, wanda hakan ke sanya ta yin duk wani yunƙuri don tabbatar da tsaron Yahudawa. Wannan wajabci na Jamus yana daga manufofi na ƙasashen waje wanda ya kai ga bayar da manyan tallafin diflomasiyya, kuɗi da ayyukan soji ga Isra'ila. Sai dai kuma wannan taimako da ba shi da wasu sharuɗa ya saɓa wa dokokin Jamus. Da Jamus ke tallafa ayyukan soji na Isra'ila ba kakkauran na cin karo da yadda take cewa tana aiki da dokokin ƙasa da ƙasa wanda aka bayyana har sau 23 a kundin dabarun tsaron ƙasa, kuma mayar da hankalinta ga tsarin 'yanci wanda ya sanya ƙasar ke yin karan tsaye. Haka zalika, dokar kula da makaman yaƙi da Jamus ta tanada cewa kar a yi amfani da makaman da ake fita da su ƙasashen waje don kashe fararen hula. Amma duk da haka tana ci gaba da goyon bayan Isra'ila, wadda sojojinta suka kashe yara da mata a Gaza a shekara ɗayan da ta wuce sama da yaƙen da aka yi a shekara 20 da suka wuce. Yadda ƙarara ake biris da rayuwar Falasɗina, babu mamaki cewa Jamus na fuskantar ƙalubalen dokoki a yanzu. Cibiyar kundin tsarin mulki da kare haƙƙoƙin ɗan adam ta Turai a baya-bayan nan ta sanar da cewa ta shigar da ɗaukaka ƙara a kotun gudanarwa ta Frankfurt a madadin jama'ar Gaza. Tana neman a dakatar da fitar da ƙarin makamai a nan gaba. Wani mazaunin Gaza da ya rasa matarsa da 'yarsa sakamakon hare-haren sama da Isra'ila ke kaiwa na cewa ci gaba da kai makamai na jefa rayuwarsa da ta sauran fararen hula. Yana mai kira ga Jamus da dakatar da aika makaman. Jamus ta kuma fuskanci tuhume-tuhume a kotun hukunta manyan laifuka na ƙasa da ƙasa ICJ saboda zarginta da bayar da damar aikata kisan kiyashi kan Falasɗina a Gaza. Daɗin daɗawa, Berlin na fuskantar matsin lamba saboda ƙarar da ke ci gaba a gaban ICJ na zargin Isra'ila da aikata kisan kiyashi da kuma zargin da ake yi wa Firaministan Benjamin Netanyahu da tsohon ministan tsaro Yoav Gallant na aikata laifukan yaƙi da laifukan cin zarafin bil'adama. Irin waɗannan ƙalubale da dokoki da shari'a sun sanya sauran ƙasashen Turai, ciki har da Belgium, Italy, Spaniya da Netherlands, suka dakata ko jingine fitar da makamai zuwa ƙasashen waje. A watan Satumba, kotun Netherlands ta dakatar da dukkan fitar da kayan da ake samar da jirgin yaƙin F-35 saboda damuwar ana amfani da jiragen wajen kaiwa fararen hula hare-hare a Gaza. Saɓanin haka ya waɗannan ƙasashe, Berlin ta yanke hukuncin yin biris da ƙalubalen dokokin tare da dawo da fitar da makamai sosai zuwa Isra'ila domin ɗora alhakin babban kan matsin halayyar Jamus. Wannan kari na fitar da makamai ya zo daidai da lokacin da rikicin Isra'ila ya yi tsamari da Gaza da Lebanon a watannin Agusta da Satumba bana. Ministan tsaron Jamus Boris Pistorius a farkon shekarar nan ya bayyana cewa dole ne ba tare da ɓata lokaci ba mu yi duk abin mai yiwuwa don dawo da zaman lafiya a yankin. Yadda ya nuna ya damu da samar da zaman lafiya, yana da wahala a yi tafi ba tare da goyon bayan da Jamus ke bayarwa ba. Cibiyar bincike kan tsaro ta Stockholm ta ce kuɗaɗen da Isra'ila ke kashewa ayyukan sojin ninka biyu na ƙasashe huɗu makotan da. Cibiyar bincike kan tsaro ta Stockholm ta ce kuɗaɗen da Isra'ila Ke kashewa ayyukan soji ninki biyu na ƙasashe huɗu maƙotanta da ke adawa da ita ne. Kazalika, wannan majiya ta rawaito cewa Isra'ila ta kashe ko na kashewa sojojinta kuɗi ninki uku wanda abokiyar adawar ta Iran ke kashewa nata sojojin. Wannan rashin daidaito wajen kashewa dakarun soji kuɗi na kawo tambayoyi masu muhimmanci. Idan ana sa ran daidaito ƙarfin tsakanin abokan gaba zai kawo aman lafiya a kalla ko a rubuce ne, to me tattalin Jamus ke nufi wanda ke ƙara girman rashin daidaiton? Hakan na iya nufin sakamako guda ɗaya kawai: Jamus, kamar Amurka, na son Isra'ila ta dinga zaluntar maƙotanta. Abin da ake nuna wa matakin samar da tsaro ga Isra'ila da dawo da zaman lafiya na iya bayyana buƙatar mayar da Isra'ila ta zama jagora a yankin, a yayin da shugabannin Jamus ba su bayyana niyyarsu ƙarara ba, amma ana iya ganin su a bayyane. Sai dai an samu muryoyi masu cin karo da juna. Goyon baya ga fitar da kayan yaƙi da Jamus ke yi na raguwa, yayin da damuwa ke karuwa kan rikicin yankin baki ɗaya. Wani binciken jin ra'ayin jama'a Jamus ta gano cewa kashi 60 na waɗanda suka bayar da amsa sun nuna rashin amincewa da baiwa Isra'ila makamai. Kashi 31 ne kawai suka nuna suna goyon bayan matakin aika makamai ga Isra'ila, inda kashi 9 suka tsaya tsaka-tsaki. An gudanar da wannan ƙuri'a ta jin ra'ayin jama'a bayan wani rahoto da ya ɓulla cewa gwamnatin Prime Minister Olaf Scholz ta yanke shawarar ƙara yawan makaman da ƙasar ke aika wa Isra'ila, duk da irin ta zama mai rikici da takalar yaƙi. Gwamnatin Jamus ta nuna amincewa da tabbacin da Isra'ila ta bata na waɗannan makamai ba za ta yi amfani da su wajen kashe fararen hula ba. Duk da irin zama na rikici da takalar yaƙi, gwamnatin Jamus ta nuna amincewa da tabbacin da Isra'ila ta bata na waɗannan makamai ba za ta yi amfani da su kan fararen hula ba. Kakakin ma'aikatar harkokin waje Sebastian Fischer ya jaddada cewa wannan mataki da cewa ba mu ga alamun cewa Isra'ila na aikata kisan kiyashi ba a Gaza. Wasu jami'iyyun siyasa da masu nazari sun ce wannan taimakon soji ga Isra'ila da Jamus ke bayarwa zai ƙaru sosai. Mubassa, wani ɗan siyasa daga jam'iyyar masu sauƙin ra'ayi, ya soki Firaministan Scholz, inda ya ce yunwa na addabar mutane a Gaza. Gaza ya zama wajen da ba zai yi zaunu ba. Isra'ila na kai wa Lebanon hari. UNIFIL na fuskantar hari daga sojojin Isra'ila. Yayin da Jamus akwai tattaunawa sosai game da bayar da kyautar kayan yaƙi saboda waɗannan keta dokoki na ƙasa da ƙasa da ake yi na rasa ma.